Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 12. Ƙarfe 12 zan ƙaraso insha Allah. Ya ce, to da yardar Allah goben za a kammala. Aliyu ya ce, sai ka wuce gida ka kwanta da wuri don ka samu tashi da wuri. Allah ya ba mu alkhairi. Ya ja motar suka fice. Yanayin tuƙinsa salon da Fadila ba ta so ne. Sau tari sukan yi faɗa da Farida a kan haka, wato gudun tsiya ne da su. Ya iya gudu da keta motoci. Motar ta ɗauki shiru sai sanyin raɓa da ke ratsa kowannensu, kowa kuma da abin da zuciyarsa ke saƙa masa. A sace Fadila ke kallon Aliyu ta miro, fuskar nan a haɗe, sai shaƙar ƙamshin turarensa take yi. Ta kasa ɗauke idonta a kansa, sonsa na mamayarta, ji take tamkar ta kamo shi ta rungume shi a ƙirjinta, ko zai ji yacce zuciyarta ke bugawa, saboda shi ya tausaya mata. A yanzun ba abin da take buƙata illa soyayyarsa. Tana ji ne kamar ta furta masa abin da ke danƙare a zuciyarta. Don kanta ta ɗauke idonta tana sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Tafiyar mintuna ƙalilan suka isa katafaren kantin nan na Shoprite. Ya ɗauki wayarsa iPhone 6 ya yi 'yan danne-danne, sannan ya yi kiran da bai wuce na sakan 10 ba, ya maida wayar gefensa ya kashe motar. Minti 20 na bayar, kada kuma a wuce haka. Samira ta ce cikin murmushi, "Ok sweet." Ya maida mata da cewa, "Ok dear." Wani daɗi ya rufe Samira kamar ta taka rawa, domin ta daɗe ba ta samu hakan daga gare shi ba, duk da ta san ba laifinsa ba ne, ita ta ɓarar da damarta. Ya kama hannunsa ta yi masa kiss, sannan ta fice. Abin da ba ta sani ba, tuni Fadilan ma ta riga ta ficewa. Ta kwashi kusan minti 10 ba ta ɗauki komai ba tana zaune duniyar tunani. Sai da ta ga giftawar Samiran a inda take sannan ta ankara ta miƙe. Wani abu ya ɗarsu a zuciyarta. Nan da nan ta soma zaɓar vest ta maza cotton fara ƙal, mai kyau da taushi, ta ɗauki gajerun wanduna dozin, sai hankacif dozin, agoguna na kamfanin Gucci uku, azurfa biyu, takalma huɗu. Ta ɗaukar wa kanta turaren Blue Lady sai relaxer. Sannan ta amshi mutuminta wato ice cream manyan robobi guda huɗu. Leda biyu aka yi mata kayan sai tata ledar ta tashi shafal, babu wani abin kirki da ta ɗauka. Kayan ba su da wani nauyi, don haka da kanta ta ɗauka ta fito. Tana kusantar motar gabanta na daɗa faɗuwa. Ba ta ga alamun Samira ta dawo ba, don haka ta iso motar ta sanya hannu ta buɗe gidan baya ta zuba ledojin hannunta. Sam sai ta kasa zama cikin motar, kasancewar Aliyun na ciki, don haka sai ta tsaya jikin motar ta jingina da ita ta harɗe hannayenta bisa ƙirjinta, tana bin harabar gun da kallo gami da ƙare masa nazari na yadda matasan 'yan birni maza da mata ke ta ƙara karakainar shigowa gun da motocinsu. Sai Fadila ta soma ƙosawa da tsayuwar gun, ganin yadda duk namijin da zai gifta sai ya zuba mata idonsa. Ta ja tsaki tana jin takaicin matsanancin kallo irin na wasu mazan. Kamar daga sama ta jiyo dakakkiyar muryar Aliyu yana cewa, "Malama, koma mota ki zauna tunda ke baki san mai ya dace ba." A sanyaye ta juya ba tare da ta kalle shi ba ta shige cikin motar. Zuciyarta na yi mata ƙuna da jajen yadda Aliyu ke yi mata mu'amala, tamkar wata mara rai. Kunnuwanta ba su taɓa jiyo mata kyakkyawar kalma daga bakin Aliyu ba a kanta. Zuciyarta ta fara tafasa, sai dai ta danne ɓacin ran nata da kiran sunayen Allah. Dama ta tsammaci fiye da haka ma daga gurinsa. A hankali ta soma jiyo maganganun Aliyu da ke tsaye jikin mota, sai ta tsinci kanta da kasa kunnuwanta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fuskanci da mace yake hirar. Kai tsaye ba za ta fassara hirar da ta soyayya ba, amma za ta fuskanci cewa akwai alaƙa tsakaninsu. Mai da bayanta kawai ta yi ta jingina da makarin kujerar, ta lumshe ido tana sauraron bugun zuciyarta. Ta ɗauki tsawon mintuna a haka ba tare da ta tantance halin da take ciki ba, sai da aka gama zuba wa Samira sayayyarta a but. Ƙarar rufe but ɗin ne ya dawo da ita duniyar da ta lula. Muryar Samira ta karaɗe gun cikin tuhumar Aliyu da wacce yake waya, cikin rashin ladabi. Bai kula ta ba sai da ya gama wayarsa tsaf ya yi sallama da wacce yake wayar, ya kashe bai ko kalle ta ba. Ya buɗe side ɗinsa ya shiga. Ita ma cikin sauri ta zagayo tana huci ta shiga, ita ma ta ɓame ƙofar. Yana yi wa motar key ta sake jaddada masa tambayarta na cewa da wa kake waya? Aliyu bai iya ƙarya ba, don haka kansa tsaye ba tare da shayin komai ba ya ce, "Da Maman Iftihal, kin gane?" Ba Samira da ta yi tambayar ba.
Hatta Fadila da amsar ta dake ta. Samira ta haɗiye abin da ya taso mata don bin ƙwaƙƙwafi, ta sake jeho masa wata tambayar, daidai sanda motar ta saita a kan kwalta. To me kake nufi da yin magana da ita? Gidanka take nufin dawowa ko ko ya aka soma? Duk yadda ta kama haka za a yi. Ya mayar mata kansa na kallon kwalta. Sai ga Samira ta ɗora hannu a ka tana shirin zunduma ihu. Da sauri Aliyu ya sauka gefen kwalta ya taka birki ya ce, "Bari na sauke ki, idan kin gama ihun sai ki tari mota ki biyo ni, tunda lashe ki na yi ko kuma sato ki na yi." Ba tare da ta sauke hannun ba ta hau maganganu. Bai kula ta ba ya figi motar ya koma hanya. Fadila kam na baya ji take kamar babu jini a jikinta, babu abin da kunnuwanta da ƙwaƙwalwarta ke ganewa. Har suka iso gida ita dai ta ga ficewar Samira fit, kamar walƙiya. Ba ta ma jira motar ta gama fakin ba, don saura kaɗan ta faɗi. Ita kam ba ta da kuzarin yin hakan, don haka ta jawo ledar da ta yi wa kanta siyayya ta bar wacce ta yi masa. Ta fara tafiya ta jiyo maganarsa a bayanta yana tambayar, ledar miye ta bari? Ta sadda kai ƙasa. Cikin sanyin murya ta ce, "Kayanka ne." Ya sake tamke rai ya ce, "Kayana? Na sanar da ke ina buƙatar su?" Dum-dum ta ji a tsakiyar kanta, wadda tamkar an buga mata guduma a tsakiyar kanta ta ji. Ba ta san sanda ta isa sashenta ba, ita dai ta tsinci kanta ne kwance bisa kafet ɗin falonta. Aliyu ya bi inda ta wuce da kallo, ganin ba ta tanka masa ba, illa ma ledar hannunta da ta saka ta wuce tana raba hanya, sai ya ji wani iri a cikin zuciyarsa, yake jin kamar bai yi abu mai kyau ba. Ya sunkuya ya ɗauki ledar da ta saki ɗin ya buɗe mota, ya haɗa da tasan ya wuce sashensa, don ko kusa bai yi sha'awar neman Samira ba, don ya san ba zai tsinci komai ba illa ƙarin damuwa da koke-kokenta na tsiya. Kai tsaye ya wuce bedroom ɗinsa ya ɗora ledojin bisa center table ɗin da ke gaban gadon, ya cire kayansa ya shiga wanka. Bayan ya fito ya ciro kayan barci ya feshe su da turare, haka nan jikinsa. Ya shimfiɗa sallayarsa ya shafa'i da wuturi sannan ya yi addu'o'insa ya shafa. Ya murza wa ƙofar ɗakin key ya sa hannu zai kashe wutar ɗakin don kwanciya. Idanuwansa suka faɗa kan ledojin da ya shigo da su. Bayan ya kashe ya koma ya ɗauki ledojin ya koma saman gado. Ya kunna fitilar gefen gado. Ya zazzage kayan da ke ledar farko. Ɗaya bayan ɗaya yake ɗaga kayan. Sannu a hankali yake bin su da kallo. Sai ya ji kayan sun burge shi, kamar ta san zaɓinsa. Kayan sun yi masa sosai. Ya maida su cikin ledarsu ya jawo tata ledar ya buɗe. Wani ɗan ƙaramin murmushi ya saki, haɗi da wani abu mai kamar tausayi da ya kama shi. Sam list ɗin siyayyar da aka turo masa nata bai kai 1/5 ɗin siyayyar Samira ba. Ya tashi ya buɗe ɗan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin, ya ɗeba ice cream ɗin ya zuba a ciki ya haɗe ragowar kayan ya ɗora bisa bedside. Kwananta 2 kenan tana fama da matsanancin ciwon kai da ya ƙi saukar mata, ta wani rame. Tunani biyu ne ya addabe ta: yiwuwar ƙara musu abokiyar zama wanda take ganin hakan wani babban ƙalubale ne da zai ƙara nisanta ta da Aliyu, sai kuma rashin sauƙi na ƙiyayyarta da take gani ƙiri-ƙiri a tsakiyar idanun Aliyun. Yau ma tana kwance saman kafet, ta ɗora kanta bisa filo, kwanciyar rubda-ciki ta yi saboda yacce take jin kan nata kamar zai tarwatse. Doguwar rigar barci ce a jikinta iya gwiwa, gashinta ya yi ɗaiɗai kan filo ɗin, idanuwanta runtse suke. Cikin haka ta jiyo sallamarsa. Ta kaɗu sosai wanda hakan ya sake haifar mata da wani irin ciwon kai. Ko motsi ta kasa yi bare ta yi yunƙurin barin falon. Tana jin sa har ya ƙaraso kanta yana sake maimaita sallamarsa, sai dai duk ta kasa amsawa. Sai wani ɓari da jikinta yake yi, ya sa ƙafarsa ya ɗan bugi gefen fulo ɗin da take kai, ga zatonsa barci take, sai dai nan ma ya ji shiru. Hakan ne ya ɗan so taɓa tunaninsa. Ya sunkuya a hankali ya sa hannayensa biyu ya birkito ta gaba ɗaya, ta dawo rigingine, fuskarta cikin tasa, sai dai idanuwanta na runtse, don wani tsoron ne ya sake mamaye ta. Hawaye ya gani sharkaf a fuskarta, ga wani ɗan banzan zafi da jikinta ya yi, har haƙoranta sun fara haɗuwa da juna. "Subhanallah," Aliyu ya faɗa. Surarta gaba ɗaya ta bayyana, har bai san sanda ya faɗi hakan ba. Kyakkyawan gashinta ya sauko ya rufe fiye da rabin fuskarta, sai kuma yadda jikinta ya yi zafi da yawa da yacce idanuwanta suka tasa. Ya sunkuce ta kamar wanda ya ɗauki tsinken sakace, yana laluben bedroom ɗinta.
Saman gadonta ya ajiye ta ya zuba hannayensa cikin aljihun wandonsa yana kallonta, ya rasa mai ya kamata ya yi mata, wane taimako ya kamata ya fara ba ta, don da gaske tana jin jiki, rashin lafiyar na damunta. A hankali ya buɗe leɓɓansa ya ce, "Ki daina kuka." Sai da ya kwashe kusan minti 5 sannan ya ce, "Already dama ba ki da lafiya?" Ta gyaɗa kai. Ya sake tambaya, "Me ke damunki?" Ta nuna masa kanta. Bai sake cewa komai ba ya shiga toilet ɗinta ya haɗa mata ruwan wanka mai ɗumi a bathtub sannan ya fito. "Ki shiga ki shirya kanki, likita za ta zo." Daga haka ya fice. Ta daddafa bango ta shiga toilet ɗin ta saɓe jikinta ta dawo. Ta saka doguwar riga ta atamfa mai dogon hannu, ta fesa body spray, ta haɗe kanta da band ƙarami ba tare da ta taje shi ba, ta koma ta kwanta. Ba ta daɗe da kwanciya ba ta ji ana knocking. Aliyu ne ya tura ya shigo, bai dube ta ba ta ji yana ba da umarnin a shigo. Likita ce sanye da kayan aiki. Aliyu dama bai lamunce hulɗa da likita namiji ba a kan matsalar iyalinsa. Tun asali tun maman Iftihal Dr. Sa'ada ita ce family doctor ɗinsa. Ta ƙware sosai a kan aikinta, ta san me take tamkar mayya, haka take a kan cuta da maganinta. Da sallama ta shigo, farar mace ce dirarriya, wacce aƙalla shekarunta ba za su haura 35 zuwa 40 ba. Dr. Sa'adatu akwai ta da fara'a, don mayuwaci ne ka ga fuskarta babu murmushi. Yanzun ma da fara'ar a fuskarta. Suka gaisa da Fadila tana yi mata sannu, yayin da Aliyu ya jawo dressing chair ɗinta ya zauna, haɗi da zaro wayarsa ya soma danne-danne. Dr. Sa'ada ta ajiye kayan aikinta a gefen gadon, ta fara fito da su tana tsokanar Fadila. "Allah dai ya sa ƙaruwa muka samu, madam." Kunya ta kama Fadila don a haife dakta ta haife ta. Ta ɗan saci kallonsa sai ta ga ma sam hankalinsa bai kansu. Cikin ƙwarewa ta soma aikinta tana gwaje-gwaje, tana haɗa mata da tambayoyi. Tambayoyinta har suka so rikita Fadila, domin tamkar dakta na son karanto zuciyarta ne. Fadila ta yi ajiyar zuciya lokacin da dakta ta tsagaita da tambayoyin, ta zauna a gefen gado, yacce za ta iya fuskantar Aliyu sosai ta ce, "Gaskiya AS Maitama, damuwa ce fal a zuciyar madam, wacce ita ce musabbabin wannan ciwon nata, wanda Allah ya gani da a ce tana da ƙaramin ciki da tuni ta yi ɓarin shi." Aliyu ya maida wayar sannan ya kalli Sa'adatu ba tare da ya ce komai ba. Ta san ba zai yi maganar ba, don ba komai yake ba da amsarsa ba. Saboda haka sai kawai ta ɗora da bayaninta. "Ya kamata ka binciki abin da ya sanya ta damuwa mai yawa haka." Ya ɗauke idanuwansa daga kan likita, yana duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Ya ce, "Dakta, iya sanina ba ta da wata matsala, amma ga ki ga ta ai, za ki iya tambayar ta." Ya ɗago kyawawan idanuwansa masu tafiya da zuciyoyin miliyoyin 'yan mata, ya zube su fes bisa fuskar Fadila. Ta yi gaggawar yin ƙasa da kanta, don kada tana fama da kanta ya ɓaro mata wani aikin. Ta san cewar a yacce take jin ta ɗin nan, matuƙar ta yadda suka haɗa idanu to la shakka ƙaryarta ta ƙare, domin daga shi har Sa'ada ba za su sha wahalar gano mai ke ɗawainiya da zuciyarta ba. "Meye damuwarki?" Ya furta cikin dakakkiyar murya, ba tare da ya ɗauke idonsa a kanta ba. Da za ta iya ba shakka da ta ce masa kai ne. Kishinka da ƙaunarka Aliyu su ne damuwata. Sai ko kusa ba ta jin za ta iya. Abin da take jin za ta iya kuma shi ya fi dacewar ta yi ɗin, shi ne shiru, kuma shi ta yi ɗin. Shiru ɗin kuwa ya ratsa ɗakin. Dr. Sa'ada ta ce, "Maitama, ba haka ake ba, wannan ai sirri ne, za ku iya yi a tsakaninku, so ka bari idan na tafi ta gaya ma a natse." Ta ƙarasa maganar tana yago fefa daga memonta mai tambarin asibitinta a jiki, ta soma rubutu. Bayan ta kammala ta ajiye takardar kusa da Fadila da har yau kanta ke sunkuye ta ce, "To madam, Allah ya ƙara sauƙi, amma please ki yi ƙoƙarin rage damuwa." Kai ta ɗaga ta yi mata godiya. Sa'ada ta kalli Aliyu ta ce, "Ga magungunan da za a siya mata a nemo yanzu ta soma sha, za ta samu relief insha Allah, amma ta ɗan ci wani abu before ta sha ɗin." Ta miƙe tana haɗa kayanta tana yi musu sallama. Aliyu ya ce, "Na gode Sa'ada, a gaida yaran." Fitarta da 'yan mintuna Aliyu ya ɗauki fefa ɗin maganin ya fice ba tare da ya ce mata kanzil ba. Shi ma ba daɗewa da fitar tasa wayarta da ke ƙarƙashin fulo ta hau tsuwa, alamun shigowar kira. A kasalance ta ɗaga wayar tana duba mai kiran. Sista Farida ce ta ɗaga haɗi da yin sallama. Farida ta yi ɗan jim sannan ta ce, "Sista."
Ya na ji muryarki ta canza ne? To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.